Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, na shirinmu da gabata mun tsaya ne a daidai inda ga sunan kuma sun shigo gidan cikin wata irin siffa mara kyan gani, wasu sanye da jajayen kaya, wasu sanye da baƙaƙe, suna tafe, suna tanɗe baki da ke dalarar da jini babu kyan gani. Ga sunan sun kewaye ta suna yi mata wata irin waƙa ta birrika da ke gaɗa a gonar ayaba. Ga ta nan kuma ta haife kyakkyawan jaririnta, ga sunan sun cafki jaririn da faratansu masu kama da takobi suna rigima a kan shi. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ga sunan suna ƙwace yin ƙwata da jaririn, ga sunan sun rufar wa jaririn, kowa ya kafa fikar shi yana zuƙar jini kamar yadda ake zuƙo ɓargo a cikin ƙashi. Ga jaririn nata yana canyar wani irin kuka mai tsiwa da ke cike da abin tausayi. Ga ta nan ta toshe kunnuwanta jin kukan jaririn yana barazanar tarwatsa mata ƙwaƙwalwa. Ga ta nan ta fara ihun ganin yadda suka yi mata kaca-kaca da jaririn nata. Ihun da shine ya fito fili, ta ci gaba da ƙwala shi tana ƙara ƙanƙame Aliyyan nata wanda yake kusa da ita, sanadin da ya sa shi ma Aliyin ya dawo nasa hayyacin da kuma ɗan gyangyaɗin da ya fara yi na wucin gadi. Mene ne ya faru? Me ya faru? Ya shiga tambayar ta ganin yadda take yi kamar za ta shige cikin jikin shi. Ali ya gargaɗe ta tare da saka mata yatsa ɗan nune akan leɓenta a tsaye, alamar ta shiru bisa fahimta da yayi mafarki take yi. Ba mu musu ta shiru, sai dai har a wannan lokaci akwai alamar firgiciya tare da ita, duk kuwa da tana makale da shi. Me ya faru, Iman? Ali ya tambaye ta bayan ya tabbatar ta nutsu sosai. Ko kin ƙare mafarkin ne? Ya ƙare yana kallanta, ya ɗa masa kai kawai ta alamar haka ne. Kana ta kwashe labarin baƙin mafarkin nata kaf ta faɗa masa. Dama sun faɗa min. Ya faɗi bayan daɗewa da ya yi bai mata magana ba, kamar yadda yanayin shi ya nuna, ya zurfafa cikin tunani ta yadda kurwar shi ta bar gangar jikinsa. An kuma, an kuma, na faɗa ina dariya ba tare da wani ya tanka min ba, labari ya ci gaba. Me suka faɗa maka, Murad? Cewar Zainab, wacce ta yi firgigit ta tashi daga kwanciyar da take iya jikin shi, cikin zazzaro idanuwa da alamar ƙololuwar tashin hankali a tare da ita. Haka ne kuma ya dawo da Aliyu cikin hayyacin shi, mayan giyar tunani da ya bugar da shi a nan take ya sake shi. Murad, wai me suka faɗa ma? Kuma su waye? Zainab ta ƙara watsa masa tambaya da aƙalla ta yi masa ita ya haura sau 10, kamar yadda har zuwa lokacin ya gaza ba ta amsar kamar baya jinta. Hasali ma ko tanka mata baya yi idan ta yi masa tambayar, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa, ka zata mai cutar ɗan karkare ne saboda tsananin tashin hankali. Murad, ni gida zan tafi, gaskiya ba zan iya zama da kai ba haka. Zainab ta sake faɗi cikin kukanta mai ɗauke da sautin ban tausayi, saboda ta lura Aliyu ba shi da niyyar ya tanka mata lokacin kamar kowane lokaci idan ta tambaye shi. Tunuku ta nufi wajen hijabinta don ta ɗauka ta tafi gida wajen iyayenta. Don kuwa kamar yadda raƙumi yake tsoron kunama, ɓera yake tsoron mage, haka ita ma yanzu ga baki ɗaya tsoron gidan da Aliyyun take. Ta je ta ɗauko hijabi ɗin kenan tana ƙoƙarin sakawa, ta je sha kusa da ita, bayan ya riƙe hijabin ɗin kana ya hana ta sakawa, tare da juyo da ita suka fuskanci juna, kallo ɗaya ta yi mashi ta sunkuyar da kanta ƙasa, ganin yadda idanuwan shi suka yi jajir, tamkar na wanda ya kwana yana kuka. Iman, ya kira sunanta, idanuwan shi a kanta, sai dai bata iya amsawa ba in baccin ci gaba da kuka da ta. Iman, ya sake kiran sunanta, wannan karan cikin kakkausan murya, haka ne kuma ya tilasta mata ɗagowa ta kalle shi, suka haɗa ido sosai sannan ya ce, Mun ɗauki lokaci mai tsawo muna soyayya da ƙaunar juna da ni da ki. Na so ki a rayuwata fiye da komai.
Da na taɓa mallaka a cikinta. Ba da burin da ya wuce na faranta miki, na saka ki farin ciki. Shekara ki kusan ɗaya kenan a gidan nan, ban taɓa cutar da ke ba, sai yanzu da kike gab da zama uwar ɗana ko ‘'yata sannan zan cutar da ke? Na sani, kina min kallon mara gaskiya a yanzu, kuma ban ga laifinki ba, tunda kina da hujjar yin hakan. Amma kuma ki yarda da ni, wallahi billahi, wallahi tallahi ba ni da alaƙa da kowace irin rashin gaskiya ta kusa ko ta nesa, duk da na san ba lalle ba ne ki yarda da rantsuwar da na yi miki ba, amma na tabbata tun da muke da ke, baki taɓa jin rantsuwa a bakina ba. Kin ga kuwa wannan ya isa ya tabbatar miki ba zan taɓa yin rantsuwa a banza ba, dan na gamsar da ke. Zainab ta yi sururu kamar wata doluwa tana mai ƙare masa kallo kamar wacce bata san shi ba, sai a ranar ta fara ganin shi. Lokaci guda kuma ta yi wata sassanyar ajiyar zuciya ta shiga share hawayen idanta, a can cikin zuciyarta kuma tunani take yi, ta yaya yake so ta yarda da shi, alhali akwai tarin alamomin tambayoyi jingim a kan shi. Su waye suka faɗa maka? Ni suka faɗa maka? Kuma ina suke? Menene dalilin da yasa kullum ɗakin can yake a rufe ba a shiga? Sannan kuma a ina kake samun tarin dukiyarka? Waɗannan su ne tambayoyin da ya kamata a ce ta yi masa, amma kuma kawai sai ta tsinci kanta ta kasa tamka masa, kamar yadda ta kasa tambayar shi ba kuma tare da ta san dalilin yin hakan ba. Sai dai kuma abin da ta tabbatar wa kanta shine ta kowace hanyar daga lokacin zuwa washe gari sai ta samu amsoshin tambayoyin nan nata, idan bata samu duka ba kuwa tabbas za ta samu wasu daga ciki, idan ko ba haka ba to hakika akwai yiwuwar ta yi abin da zuciyarta take raya mata. Batun ɗakin nan ne ya ƙara faɗo mata a cikin zuciya, kuma hakika shi ya kamata ta bi ta kowace hanya wajen ganin ta san menene a ciki daga lokacin zuwa washe gari. Ganin har lokacin tana tsaye shi ma Aliyun ya sake miƙewa daga zaman da ya yi tare da sake jaddada buƙatarsa gare ta. Iman, dan Allah ki daina damun kanki akan mafarkin abin da kin fi kowa sanin cewa ba gaskiya ba ne. Ki haƙuri ki zo ki kwanta, kin ga ba isasshiyar lafiya ce da ke ba. Sannan gashi dare ya fara yi, kar ki wahalar mana da ‘'ya'yanmu mana. Ya ɗan yi shiru yana mai kallanta, kafin daga bisani ya riƙo hannayenta suna masu fuskantar juna, sannan ya ɗora maganar cikin nuna kulawa. Iman, ina so dai kada ki zama mai mantuwa da alƙawarin da muka yi wa juna cewa ba za mu taɓa rabuwa ba har abada. Iman, na san ki da cika alƙawari, alƙawarin kuma da kika ɗauka, bai kamata a ce nauyin wannan alƙawari ya dinga neman rinjayarki har kina ƙoƙarin yi masa ƙamshin mutuwa ba. Iman, kin san wannan alƙawarin ya fi komai muhimmanci a cikin rayuwar aurenmu. Har a lokacin bata tanka masa ba, sai dai da alama jikinta ya yi sanyi don ku kallo ɗaya za ka yi mata, ka karanci hakan, ba don komai ba, sai dai ya yi mata tariyar rayuwarsa ta baya, rayuwa mai cike da abin so, rayuwa bar sha'awa. Babi na uku, mutuka raba takalmin kaza. Bashir ɗan kimiyya ya ci gaba da cewa, na san da yawan fasinjojin motar labarin nan ba sa so in hayo hanya ɗoɗar kuma in yi kwana da su, ko a yi wani dogon zagaye da su. To amma sau tari labarin sai an bi tasha tale-tale an zagayo an sake hawa kan hanya sannan matafiyan suke gane ainihin inda motar ta dosa da su game da ma'anar tafiyar tasu. Ta yiwu ma akan hanyar tasu a sake ɗauko wani fasinja wanda zai ba da wata gudunmawar ta musamman a tafiyar tasu a gaba. Don haka kuma yana da matuƙar muhimmanci na hausha tale-talen da ku na zagayo don kusan ainihin waye Aliyu, sannan wace ce Zainab. Na ce kar ka damu, muna jin ka. Musa ya amsa masa, jin haka ya ci gaba. Wato ni dai tun da nake a rayuwa ta ban taɓa ganin mutum mai farin jini irin na Aliyu ba, kamar yadda mata ke son ƙyalƙyali, biri ke son ayaba, kurege ke son ƙanzo, to fiye da hakan Aliyu yake da farin jini a gurin mutane. Wani lokacin har tambayar kaina nake yi, wai anya kuwa Aliyu baya aiki da asirin farin jini? Idan kuwa farin jinin nan nashi na baiwa ce, to gaskiya Allah ya yi masa baiwa. Saboda Aliyu irin mutanen nan ne da kuna haɗa ido da shi za ka ji haka kawai ya burge ka. Shi yasa saboda farin jinin shi ban san iyaka adadin matan da suka nuna suna san shi ba a wannan makarantar. Maza kuwa kusan kowa ma za ka ga yana son kula Aliyu. Wani lokacin fa ko malamai ne suka shigo aji, ba su ga Aliyu ba sai sun tambaye shi, saboda bayan shiga rai da yake da shi, cerebrum ɗinsa tana aiki yadda ya kamata. Me kuma sababurum? Cewar Tijjani, ba sababurum ba, cerebrum, Bashir ɗan kimiyya ya gyara masa.
Kana nufin baka san cewa ƙwaƙwalwar mutum tana da sassa har guda uku ba? Ya tambaye shi, bai dai kuma jira ya amsa masa ba. Ai ƙwaƙwalwar mutum tana da sassa guda uku. Wannan bayani ne mai tsawo wanda idan na gama wannan labari zan warware muku shi. A taƙaice dai shine Aliyu ƙwaƙwalwarsa tana ja, domin kuwa babu wani darasi da yake gagararsa. Sannan ya ci gaba da labarin. Aliyu ya sha zuwa sayan kaya, mai kayan ya bashi kyauta ya ce ya bar kuɗinsa, don haka wani abin ma na Aliyu mutum ba zai yarda ba idan ana faɗa masa, sai dai a yi masa, sai dai kawai a yi ta bature da yake cewa gani ya kori ji, kamar yadda shi ma malam Bahaushe yake da nashi karin maganar irin wannan. Wasu ma har cewa suke yi, ko ba mutum bane ba, ko aljani ne dai. Duk da hakan kuma Aliyu irin mutanen nan ne da ake kira miskilai, waɗanda za ka iya ɗauka ma kurame ne, ko kuma masu irin hegen girman kan ɗin nan, don kuwa ba ko da yaushe za ka ji maganar Aliyu ba sai ta kama. Amma kuma wani abin da yake ba da yawa mutane mamaki shine yadda aka samu sabanin hakan a gun Zainab. Duk irin muskilanci na Aliyu, duk rashin maganar shi, idan suna tare da Zainab sai ya zama kamar ba shi ba, sai ka ga kamar ma ya fi kowa surutu kamar a kukuturu. Kuma kamar yadda ya taɓa bani labari, farkon fara soyayyarsu zuwa ya tarar da ita tana ta sharɓar kuka a bayan aji ita kaɗai. Da ya zo ya mata magana ta yi banza da shi, sai kuma ta ga shi ne. Abinka da mai kwarjini, sai kawai ta ji ya yi mata kwarjini, ta kasa yi masa masifar da ta yi niyyayi ba tare da ta yi masa magana ba, sai kawai ta tashi ta sauya guri. Haka kurum shi kuma sai da zuciyar shi babu daɗi na yadda ya ganta cikin wannan damuwa. Saboda ya ce ba nan lokacin kawai ya ganta cikin alamun damuwa ba, kusan a satin ma baki ɗaya haka take ta zuwa makaranta. Ni ma ina ajin, malamai biyu ne suka tashe ta suka tambaye ta abin da yake damunta, saboda ganin yadda hankalinta da natsuwarta suke yin nisa da ajin, kamar ba ta gane komai. Ganin haka sai ya ƙyale ta ya tafi inda ya nufa. A lokacin ya je duk abin da zai ya dawo, a hanyar shi ta dawowa ne kuma ya ƙara ganin ta ta sha tagumi, ta ƙane kamar wata gunki, babu abin da yake motsi a jikinta in banda ruwan hawaye da yake gangarowa a kan tagwayen kumatanta da kuma idanuwanta da suke motsewa idan ta kifta su lokaci zuwa lokaci. Hayaniyar ya wuce tun da ya lura kamar ta fi son kaɗaici a wannan lokaci, amma kawai sai ya ji ba zai iya ba, don shi ya tsane ga wani ɗan adam a cikin damuwa, haka Allah ya yi shi. Ya ƙare mata sallama bayan ya tsaya, sannan ya ce, "Duk da dai ɗazu na tambaye ki, baki bani amsa ba, amma yanzu zan ƙara tambayar ki, me yake damun ki?" Ya tambaye ta yana mai kafe ta da ido. "Ni babu abin da yake damuna," ta ba shi amsa tana mai ƙoƙarin share hawayen idanta. Ai labarin zuciya a tambayi fuska aka ce, hawayen da idanunki ke ta fitarwa su kaɗai ma shaida ce ta cewa wani abin yana damunki. Shi ma ya tara numfashinta a daidai wannan lokaci. Jin haka ta yi shiru kamar ba za ta tanka masa ba, zuwa can kuma sai ta ce, "To menene ribar ka ta sanin abin da yake damuna alhalin babu abin da zai amfane ka da shi? Ke kuma menene ribar ki na mayar da hannun kyauta baya? Damuwa da ke ne yasa nake son in ji damuwarki, saboda na lura kamar kina da buƙatar taimako, ni kuma ina so na taimaka miki koda da addu'a ne ko shawara. Amma babu komai idan kika ce min na tafi ba za ki faɗa min ba, zan fahimce ki, da yi miki uzuri kuma na tafi. Sai dai ina son ki sani tabbas ba zan ji daɗi ba." Shi ma ya ba ta amsa bayan ya ɗan haɗe ransa. Ta sake yin shiru tana nazarin zantukansa. Bayan ɗagowa da ta yi ta kalle shi, idanuwanta suka ƙara cikowa da ƙwalla, sannan ta ce, "Kai ne mutum na farko bayan iyayena da ya nuna damuwar shi gare ni cikin dukkan ‘'yan uwana da kuma ƙawayena. Damuwa ta akan wani azzalumin saurayi ne." Ta fara shashshekar kuka bayan ta yi ƙoƙarin saita yanayinta ta ci gaba da cewa, "Sunansa Tahir, mun daɗe muna soyayya da shi, yadda ka san Laila Majnun, kullum cikin nuna min yake yi yana tsananin ƙaunata. Idan ba ni ba ba zai iya yin aure ba, idan ba ni ba zai ma iya mutuwa, idan bai same ni ba, gara ma ba a halicce shi ba. Sanadin kuma da ya sa kenan ne kuma na gama bashi yarda ta ga baki ɗaya. Ban sani ba ashe kawai manufar shi gare ni so yake ya samu wata dama a kaina ya yi amfani da ita ya cuce ni. Ban gane haka ba sai a ranar da muka yi wata keɓewa a ɗaki ni da shi mu kaɗai, inda ya nemi na ba shi kaina, ni kuma na ce masa a'a, ni ba zan iya ba dan ina jin tsoron Allah. Ya kaɗa ya raya, na ce masa a'a, shi ne fa kawai ya fushi ya tafi banni.
Kamar wanda aka yi wa kurciya haka ya ɓace min ɓat, ban ƙara ganin shi ba sai ji na yi an ce wai zai yi aure. Ta farko na ɗauki maganar kamar wasa saboda yadda Tahir yake nuna min ba zai taɓa rayuwa ba idan babu ni, gani nake yi gaskiya ne. Kafin daga baya na ƙaryata kaina da kaina lokacin da na tozali da katin gayyatar ɗaurin auren shi da wata. A cikin wannan makon kuma na ƙara ganin kalandar hotonsu tare. Ban taɓa sanin na shaƙu da Tahir ba sai lokacin da na fara tunanin cire shi da a cikin raina. A lokacin ne na san lallai ya yi min illa, ya ban min tarin ƙaunar shi manna a cikin zuciyata, don kuwa hatta abinci gagara ta ciye. Da ƙyar na samu nake ƙoƙarin mantawa da shi, amma wayewar garin yau da na tuna cewa yau ne za a ɗaura masa aure, sai na ji kamar zuciyata za ta fashe. Wallahi ji nake yi kamar gara ma na mutu in huta. Ta ƙare zancen nata da wani sabon kuka mai ciwo. Ni kaina sai da na ji wani irin yanayi mara daɗi da wannan labarin. A zuciyata ina tunanin dama da irin wannan salon yaudarar ɓata garin maza suke amfani su je gurin mata su yaudare su, sai su nuna wa yarinya duk duniya babu wanda ya kai su santa, kuma za su iya yin komai ma domin ta. Da zarar sun samu mai ƙaramar ƙwaƙwalwa sai ta biye yaudarar su soyayya, sai ta biye yaudararsa ta soyayyar ƙarya su ɓata mata rayuwa. Shi yasa yana da muhimmanci matuƙa mace ta tsare ƙima da kuma mutuncinta, don kuwa a cikin daƙiƙu 5 na shauƙin yaudarar wani tana iya dasawa kanta bam ɗin da zai tarwatsa farin cikinta na shekarun rayuwarta gabaki ɗaya. Abin mamaki kawai sai ta ga Aliyu ya yi dariya. Maganar Bashir ɗan kimiyya ta dawo da ni daga duniyar tunanin zuwa duniyar labarin. Duk da ta san duk cikin labarin da ta bashi babu abin dariya a ciki, kamar yadda take tunanin duk wanda ya ji wannan labari ya kamata a ce ya tausaya mata ne ba ya mata dariya ba, amma sai gashi dariyar ma yake yi, wato ya goyi bayan abin da Tahir ya yi min kenan, ko me? Don haka ranta ya ɓaci sosai ta yadda har take ji a ranta, lalle sai ta yi maganin shi, lalle shi ma sai ta ɓata masa rai. Tana shirin yin magana ya riga ta, ya ce, yanzu ki akan wannan dama kike damun kanki har kike jin kin gwammace ki mutu? Ke yanzu kina tunanin shi ma Tahir kin saka shi a damuwa ne irin yadda ya saka ki? Dama tarko ya ɗana miki, kawai dan ya ci moriyar surar ki, amma ba san ke ki yi ba. Wanda ya ɗana tarko zai kama ɓera, bai sami nasarar kama ɓeran ba, ɓeran ya gudu, shi ya kamata ya shiga damuwa, ba wai ɓeran da ya tsira da rayuwar shi ba. Don haka ki yi tunani ko don wannan kaɗai ki daina ɓata hawayenki a banza. Ya ɗan yi shiru yana nazarinta, wanda da alama kuma kalamansa sun yi mata tasiri, ta fara fahimtar lallai ta yi wautar da ya kamata a ce an yi mata dariya kan, ta yadda Allah zai raba ta da wanda baya santa da alkhairi, amma ta dinga kuka. Idan wani ya guje ki, za ki yin kuka, idan ma cutar da ke yayi, za ki yin kuka. Haka ma idan wani bai fahimci matsayinki ba, wannan ma abun kuka ne, amma kada ki taɓa yin kuka don son dawowar shi. Kamata yayi kukanki ya zama akan lokacin da ya ɓata miki ne da kuma tunanin yadda za ki gyara. Don haka, ɗago da fuskar ki ki kalle ni Zainab, ya furta tare da kafe ta da fararen idanuwan shi masu yi mata kurjini. Kina so na? Ya yi mata tambayar, fuskar shi ɗauke da wani sihirtaccen murmushi da yake nuna tabbacin abin da ya faɗa. Ita kuwa muna maganar da ita ta ce, duk da zuciyarta tana raya mata cewa da wasa Ali yake mata, ba da gaske ba, amma hakan bai hana gabanta ya faɗi ba, kamar yadda bai hana ta ɗago da kanta firgigit ta kalle shi ba. In dai har za ki iya yin soyayya da ni, to ni kuma ina ƙaunar ki ƙauna irin wacce ake yi wa matar da za a aura, ƙauna irin wacce Tahir bai taɓa yi miki irin ta ba. Ya yi shiru ganin yanayin fuskar tata wacce ya kasa karanta mai zuciyarta ta ƙunsa. Abu biyu dai ya sani shine kamar magana take so ta yi amma ta kasa. Haka kuma kukan da take yi shi ma ya tsaya cak, don haka ne ya ci gaba da yi mata bayani. Babban burina ga mace shine na samu wacce idan na aure ta bani da fargabar komai a kanta, wacce babu yadda za a yi ta saurari wani ɗa namiji in dai ba ni ba, wacce kuma za ta ƙaunace ni ƙauna ta zahiri ta kare min mutuncin kanta. Kin ga kenan da Allah ya sa na samu wannan labari naki, bai kamata na bari damar da Allah ya aiko min da ita ba ta kubce. Idan har duk da yadda kike matuƙar ƙaunar Tahir baki bashi kanki ba, tun kina budurwa, yaya kuma kenan idan an ce kin yi aure? Duk macen da za ta yi haka, na tabbata tana da kamun kan da ba za ta taɓa ba wani kanta ba bayan ta yi aure.
Balle kuma ke ce wacce dama na riga na sanki ko kaɗan ba kya shigar banza ta ‘'ya'yan zamani, ni na san shi yasa Allah ya raba ku da Tahir ya aiko minki, yanzu abu ɗaya ne kawai ya rage miki. Ya yi shiru tare da ƙura mata miyatattun idanuwan shi masu wani irin magana ɗisu da take ji yana fusgar ra'ayinta, yana kallon shi fuskar ta ɗauke da wani irin yanayi mai wuyar fassarawa. Ki furta cewa kina sona kamar yadda ni ma na furta miki. Ya ƙarasa maganar tare da ƙifta mata ido ɗaya yana murmushi, kamar yadda igiyar guga take subucewa ba a ankara ba idan ana jin ruwa, haka ita ma bata san lokacin da murmushi ya ƙwace mata ba, kamar yadda bata san lokacin da kukanta ya koma dariya ba, damuwarta ta yi layar zana ta ɓace. Abu ɗaya dai kawai ta sani shine, take a gurin ta ji soyayyar Aliyu ta gaure duk ilahirin zuciyarta, har ma da inda soyayyar Tahir bata shiga ba, ji take yi kamar ta tashi ta kama rawa saboda daɗi. Ya ci gaba da cewa, baki bani amsa ba, kina so na me rayuwar mutuka raba? Ya ƙara tambayar ta yana murmushi, sanadin da ya sa ta ji baki ɗaya kuma kunyar shi ma take ji, sai ta ji ta ma gaza iya ƙara ɗaga fuska ta kalli fuskar shi mai yi mata kwarjini, sai dai ko bata faɗa ba, Ali ya san ta juya daga baƙin cikin da take yi a da ta dawo farin ciki a halin yanzu. Fuskarta na feshi da wani walwalin murmushi ɗan oda da ta ɗauki jakarta da ke ajiye a ƙasa, kana ta miƙe tsaye kanta a ƙasa ta wuce tana mai satar kallon zankaɗe ɗan saurayi da wutsiyar idanta. Na gode Aliyu, shine kawai abin da ta iya furtawa, muryar tana rawa ta wuce shi. Kana shi ma ya bi ta da ido har ta yi nisa, kamar haɗin baki kuma ta sake juyewa suka haɗa ido, kowannen sai saki wani murmushi ɗan kwali. Sanadin soyayyar tasu fa kenan, soyayyar da kowa yake mamakin irin ta. A ɓangare guda kuma wasu matan tuni suke adawa da Zainab, ikirarinsu shine me Ali ya gani a jikin Zainab da su duk zai tsallake su. Bashir ya sake yin shiru bayan sake gyara murya da gyara zama ya ci gaba da cewa, kun san kuma menene matsalar Zainab? Muka yi rigirgen girgiza kai kamar kadangaro. To Zainab irin matan nan ne masu tsananin kishi, irin matan da ko kaɗan ba su son su ga wata taraɓu wanda suke so. A san samun Zainab ko ta macen ƙuda kada ta raɓa Aliyunta, balle kuma mace ta mutane. Shi yasa duk lokacin da ta ga wata a kusa da Aliyu ko kuma ta ga wata tana yi masa magana, ji take yi kamar ta fashe da kuka, shi kuma Aliyu ga farin jini. Dan haka ne Zainab kullum a cikin damuwa take, sai dai ta keɓe kanta gefe guda ita kaɗai, ta ta kukan zuci, kamar yadda mahauniya ke rikiɗewa zuwa launi-launi. Gani take yi kawai, kamar Aliyu shi ma zai iya rikiɗe mata ya koma Tahir. Gani take yi zai iya yi mata irin yadda Tahir ya mata, ya ce ba zai aure ta ba a daidai lokacin da ta gama shakuwa da shi, musamman ma da ta imanin duk macen da Aliyu ya ce yana so, za ta so shi.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada ni da ku Hassan Mamuda Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu nake cewa salamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.